Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ya ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Wallahi in gaya maka, ai dole hankali na ya tashi. Ƙanwata ce fa, uwa ɗaya uba ɗaya fa. A ce yau mijinta ya mutu, ko kwana 3 bai yi ba ta rasu, ita ma ta bi shi, ga amareniya da suka bari. Abin da duk yake damuna kenan.
Gaskiya amma haka ne. Ni kaina abin gaskiya ya dame ni, to amma dole ki ya haƙuri, tunda duk wani mai rai a rayuwa mamaci ne. Duk wanda kika ga Allah bai ɗauki rayuwarsa ba, lokacin sa ne bai ba. Kawai amma addu'a za a dinga yi mata kawai, Allah ya sa ta cika da imani.
Amin.
Kuma ni kaina na zauna na yi tunani, dama barin yarinyar nan a gidan nan gaskiya ba zai yi ba. Kuma tunda ya za a ɗauke ta a kai ta gidan yarta, ita yarinya ita yarinya. Kin ga abin ai ba mai yiwuwa ba ne.
Gaskiya ne.
Ni kawai abin da nake gani kuma kawai in yarinyar nan ma za a ɗauko ta, kawai ki ɗauko ta ki da ita nan gidan. Kin ga idan ke ba kya nan, tunda kina zuwa aiki, kin ga ita tana nan. In kuma ita ta tafi makaranta, kin ga ke kina nan. To ni ina ganin kawai in ma ni ne zan ɗauko ta, zan iya zuwa in ɗauko ta kawai. Ni ina ganin kawai in ma a da ita nan.
Ni ma tunanin da nake nan ba zai yiwu da haka ba. Yanzu abin da zan yi, sai na je na samu dangin mahaifinta in yi musu bayani, idan suka amince kaga sai in je in ɗauko ta, saboda ita da ba zai yiwu ba. Ni ko sun amince ko ba su amince ba, dole zan je in ɗauko ta in dawo da ita nan in duba ta.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya amma hakan dai zai fi.
Ba damuwa, zan samu iyayen yarinyar musu magana, dangin ubanta, idan suka amince zan je in ɗauko ta kawai.
Gaskiya.
Tunda na san su ba iya riƙe ta, da za su iya riƙe ta ba za su ba ta su ta riƙe ta ba.
Gaskiya ne.
Ka gani?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya ce,
لما خلق الله تعالى جنة عدن.
Yayin da Allah ta'ala ya halicci jannata adani. Jannata adanin wata aljanna ce a cikin aljannatan da Allah Ubangiji ya halitta. Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce ta,
خلقها فيها ما لا عين رأت.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Allah Ubangiji ya halatta a cikin wannan aljanna
ما لا عين رأت.
Abin da idanu bai taɓa gani ba.
ولا أذن سمعت.
Kuma sannan Allah Ubangiji ya halitta a cikin wannan aljanna abin da kunne bai taɓa jin labarinsa ba.
Gaskiya ne.
ولا خطر على قلب بشر.
Sannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta a cikin wannan aljanna abin da zuciya tun da take bata taɓa tunano irin wannan abin ba.
ثم قال لها.
Sun maƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
تكلمي.
Sannan sai Annabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce takallami, jannata adanin, ki yi magana.
فقالت.
Sai jannata adanin ta ce,
قد أفلح المؤمنون.
Haƙiƙa mu'minai sun rabauta. Ma'ana hadisin shi ne, duk wanda ya ansa sunansa mumini to ya rabauta, shine Allah Ubangiji zai shigar da shi cikin aljanna da mala ainin ra'at, abin da idanu bata taba gani bai halitta a cikinta, wala uzunin sami'at, kunne bai taba jin abin da labarin abin da aka halitta a cikinta ba, wala hadara ala qalbi basharin. Sannan kuma wa tunanin abin da yake cikin aljannata adanin babu zuciya da taɓa yin tunanin irin wannan abin da yake ciki. To ina ganin ya kamata kamar mu ɗan dakata da kanan ko?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Alhamdulillah.
Aisha, ki haƙuri. Kin ga duk gaba suke da mu. Ni ma gaba suke da ni. Ko da ni haka ya kasance da ni, dole idan suka ce in zauna a wurinsu dole in zauna. Kina ji? Kin ga kuma muna tare da ke. Time to time dole za ki riƙa zuwa wurina, amma ki haƙuri ki je ki zauna da su, kin ji? Insha Allah ba wata matsalar da zai faru.
Gaskiya anti, ni na fi son zama a wurinki, kawai ki banni na zauna a wurinki yafi.
Ki haƙuri, za ki riƙa gani na, na miki alƙawarin zan riƙa ziyartar ki lokaci zuwa lokaci. Ke dai ki kasance mai musu biyayya sau da ƙafa da maman Khalid da Khalid ya kamata ki kasance mai musu biyayya. Kin gane?
Kuma yanzu anti, dan Umma kawai Allah ya karɓe ta sai a ce za a raba ni da ke.
Yanzu ba zan iya gaya miki ki ji ba? In har Umma za ta iya gaya miki ki ji, to ni ma ya kamata ki ji nawa. In dai kin ji, ki yi haƙuri ki je ki zauna, kuma na miki alƙawarin zan riƙa ziyartar ki. Ba wai riƙe ki zai gagare ni ba ne ko kuma zai gagari mai gidana. Ba haka ba ne ba, amma ni akwai abubuwan da nake hangowa, kin gane? Ki yi haƙuri, yaro baya ɗaukan yaro, dole ki yi haƙuri.
Abin da ya sa na ce a dawo da ke nan. Ba zai yiwu a matsayina na 'yar uwar mahaifiyarki ba a ce ta rasu. Ina ji ina ganin ki koma gidan yake da zama ba. Ai ban mata adalci ba. To ita yarinya ki yarinya wa zai ma wani faɗa kenan? Khalid ya zo ya matsi nan ya damu ya ce a ɗauko ki. Na ce masa ba zai yiwu in je in ɗauko ki kai tsaye ba tare da na san da ƴan uwan mahaifinki ba. Shine na je na same su suka kuma bani izini. Na ce to ki dawo nan. Saboda haka duk wani abin da kike buƙata ki tambayi Khalid. Khalid dai ɗan uwanki ne na jini.
Duk abin da zai miki kamar ni ne miki shi. Kin san ba zama nake ba, ina zuwa aiki. Saboda haka duk wani abu da kike buƙata ki tambaye shi, kuma gidan nan gidanki ne. Ki saki jikinki, ki wala ki yadda kike so. Kin ji ko? Ko kina da wata magana da zaki faɗi?
Wallahi Hajiya, babu abin da zan ce sai dai na godiya, Allah ya saka da alkhairi da nuna kulawa ku gare ni. Dama kawai abin da nake tunani makaranta, da yake dama kin ga daga can nake tafiya gidan anti.
Kar ki damu. In dai maganar makaranta ne, ki bari kawai za mu yi magana da ke. Idan da yiwuwar za a ba da abu ne ma ya dinga kai ki daga nan gun duk ɗaya, in kuma ma da yiwuwar wani abun ne, za mu yi magana da ke wannan. Kar ki damu. Kin ji?
To kin ji abin da ya ce. Duk wani abin da kike shige miki duhu, in ma bana nan ne, in ina nan, in ma kin ga ba za ki iya tambaya na ba, ki tambaye shi. Khalid zai miki komai. Kin ji ko?
Hajiya, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Aisha, ya gida?
Wallahi lafiya lau. Jiya kuma na ta sauraron kiranka baka kira ni a waya ba har na yi bacci.
Wallahi wato abin da ya faru ne ina ta ƙoƙarin arasa wasu ayyuka na in zo in kira ki, sai nake tunanin kuma kan ce zan to in zo in tunanin zan sha wahala wajen zuwa. To sai kuma kin ga yanzu gashi da na zo, ashe ma ba zan sha wani wahala ba na gidan ma.
To waye ga ma yanzu ana bata da waya? Na ce ma gida ne kan titi, da ka zo kana kira na shi.
Wallahi Hajja ba ta nan ne?
Wallahi Hajiya ba ta nan, ta tafi wurin aiki. Kaga kuma da kun gaisa.
To Kalin ma baya nan?
Wallahi yayi Khalid ma baya nan. Yana office.
Ayya, kin ga da Hajiya ma tana nan, Hajiya ma na so a ce mun gaisa da ita dan akwai wasu ɗan maganganu da nake so a ce na yi tsakanina da ita. Kuma gashi na zo na riska ba ta nan.
Babu matsala, yanzu sai kaga tun da nan na dawo kwamfamu. Na baro gidan antina na da nan da zama dindindin.
Kin baro can kusa ta kenan?
Na baro, in zaka zo nan zaka zo, duk zaran da aka zo sai in gaya maka nan da Hajiya take gida, sai ka zo sai ku yi magana da shi.
Ba ku. Dama ke ma akwai abin da nake so za mu magana ke, amma ba komai, in na dawo ma yi magana kawai gaba ɗaya.
To shikenan, babu damuwa.
Shikenan, Allah ya yarda, bara yanzu zan je. Na samu dama zan fara dawowa cikin
To shikenan, ka gaida gida.
Sai an jima. Shikenan. Gaishe su yanzu.
Hajiya Ruma, 'yan mata. Kin ganki shar da ke wallahi kamar ba a aiki ba.
Ke dai bari kawai, gaskiya ai gidan ana kula da ni, yaci kika san tamkar 'yar gida.
Allah. To ai dama kin san Allah ya haɗa ka da iyayen gida na arziki, kawai sai dai ka gode wa Allah ya sa anti.
Suna na lafiya ƙalau. Dama ita ce ta ce yanzu in ce miki ki raka ni gurin telan nan ya bata ɗinkunanta, kuma sannan ki bata wannan rigunan da kuka yi magana da ita, za ta sake duba style ɗin ɗinki.
To, duk da dai Umma ba ta nan, amma yanzu in bata dawo ba har ma je mu dawo. Sai in rufe gidan sai mu je mu dawo.
To shikenan.
Bara in shiga in kawo miki ruwa.
To.
Wai abokina, ka san cewa Aisha ta koma unguwarku?
Aisha ta koma unguwarmu?
Eh.
Wani gida kenan?
Ina nan gidan Skalin mawaki.
Ok, gidan Scarlet mawaki?
Eh, nan ta koma. Ka san ai dan uwansu ne.
Kalin mawaki? Suna da alaka ne?
Dan uwansu ne ai.
To.
Kaga yanzu abin da nake so, tunda ta dawo kusa da kai.
Eh.
Abin da nake so ka samun ido.
To.
Akan wani dan saurayin yan samarin, ka san samarin na zamani.
Eh.
Masu dan ka da sun ga yar yarinya ta sosan da ta zama haka ba.
Eh.
Sai ga wannan ya zo, wannan ya zo dai ai ta wannan yan wura kunnan nan.
A to ni wannan kaman ka sa ni aiki ne wanda dama can ni aiki na ne. Shige da fice, in shiga can in fita can ya zame min jiki. Aisha ta dawo kusa da mu, a can ma nake kulan ma, balle kuma ga ta gab da gab.
Yawwa.
A wannan abu ne mai sauƙi ne. Wallahi sai na yi iyayi na, in na ga mutum ko yaro na gani a tsaye zan ce kai wa itura ka kiran Aisha. Ka san ni sai in tara arada da ka. Haka nake ai ta rigima da ni. Ballantana kuma abu naka.
Yawwa, shi yasa na ce bari in zo in gaya maka.
Ba matsala Ahmad.
Saboda kwara ka san me yake faruwa dan ka Ƙara sa ido tunda kaga Allah ya haɗa jini na da kai.
Tab, Allah ya kai mu biki. Allah nuna mana biki. Friend double. Wo friend double.
Ai shi sa kake burge ni.
Wallahi tallahi. Ni na sani.
Saboda kana kula da damuwar da in mutum kana tattare da shi, kuma kana sa ido akan abin da yake faruwa.
Haba Ahmad, haba Ahmad. Allah dai ya nuna mana lokaci kawai.
Amin ya Allah.
Ita kuma Allah jikan mahaifiyarta.
Amin.
Allah gafarta wa mahaifiyarta.
To, Aisha, abin da nake sani, kin ga dai yanzu kin ga abin da ya faru. Kuma sakamakon wannan abin na ce ni ba zan iya haƙura ba, dole kwanda ki dawo gidanmu ki zauna. To gaskiya akwai wani abu a cikin zuciyata wanda ya fara damuna, wanda na ga ya dace a tsakanin mu'amalata da ke ko zaman mu da ke, me yasa ba za mu ƙara wa kanmu dangantaka a tsakanin ni da ke mu zama masoya mu yi aure ba?
Aure fa kace yaya Khalid.
Ya. Eh mana.
Kar ka manta fa akwai alƙawarin wani a kaina. Banda wannan rasuwa da tuna an yi bikina da Ahmad. Bai kamata ka tsiro min da wannan magana yanzu ba gaskiya.
Aisha kenan. Kar ki manta fa, shi ba dan uwanki ba ne. Ni dan uwanki ne. Bare ne shi wanda kike gamu da shi a waje kawai. Wannan magana duk ki batta. Ni dai abin da nake buƙata da ke, dan Allah ki haƙura ki gaya wa zuciyarki cewa ta yarje mini na zama masoyi a gare ki ko kuma na zama miji a tare da ki. Wannan ni abin da nake nufi kenan. Kin ga idan wannan abin ya yiwu, danƙon zumuncin mu zai ƙara ƙaruwa a rayuwa. Ni wannan shine tunani na a raina.
Gaskiya hakan ba zai yi ba yaya Khalid. Nema cikin nema haramun ne. In ne haka na butulcewa Ahmad, gaskiya ba zan iya ba, ka yi haƙuri kawai.
Me yasa ba za ki fahimce ni ba?
Ya kamata ka fahimta ne.
Ni fa abin da nake gaya miki ko duk wani abu na riga na sani. Ai da wani abu da wani mutum ya samu wani abu a waje, kwanda naka ya samu.
Amma yaya Khalid, ka so kan ɗan uwanka abin da ka so kanka.
Yanzu kin fi so na shiga halin da zan je zuciyata ta samu matsala ko na shiga cikin wani hali?
Kai fa babba ne, ya kamata ka ba wa zuciyarka haƙuri, amma hakan ba daidai ba ne ba gaskiya, ba zan iya ba, ka yi haƙuri.
Babu wani babba a soyayya. Ba wani babba a cikin soyayya. Idan so ya kama mutum, ba babba ba yaro a rayuwa. Na kamu da sanki, ki haƙura da rayuwarki mu kasance yanzu wannan abin kin ga yanzu umma ba ta nan. Dalilin ma da yasa na kira ki nan kenan. Umma ba ta nan. Da umma tana nan ne kin ga ma babu sai ta ji maganar, amma yanzu ba ta nan. Na fi so da kin amince tana zuwa sai mu zauna mu ce mata ga wata magana da muka je muka shiryar da kanmu. Amma yanzu kina na yi nan na yi nan na yi nan, yake so ne miki.
Yaya Khalid, ka riƙe matsayinka a matsayinka na yayana, amma ka yi haƙuri don Allah. Mu bar wannan magana iyani da kai kawai. Ba zan iya.
Shikenan. Inda kina gan hakan ya fi ba damuwa, mu je ciki.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Sanda za.
Ya ina ta sallama ka sai ka shiru gaba ɗaya ka ɓata rai. Wai me ke faruwa ne?
Wala manaja, ba komai.
Ni gaba ɗaya na rasa gane ma satin nan. Ba wani aiki da kake. Kawai sai dai ka zauna ka shiru, me amfanin shi?
Wallahi manaja, akwai wani abu da yake damuna ne.
Kamar me ba?
Akwai wata yarinya ne, yar kanwan mamana da mamanta ta rasu. To saboda haka sai aka ɗauko yarinyar aka dare ta gidanmu. To bayan ta zo gidanmu kuma sai zuciyata ta ɗan fara santa. Na je na same ta, na gaya mata cewa ina son ta, zumunci zai ƙara ƙaruwa. To saboda haka dai yarinyar dai ta nuna kwata-kwata bata amincewa, ita kawai ɗan haƙuri in rabu da ita.
Ina san dai wannan ba ɗabi'a ka bace. Saboda duk abin da ya same ka, kakan fito fili ka gaya mun saboda sun mu yi salbin ɗin shi. Amma akan abin da bai kai ba ka sa abu a zuciyarka ya zo dame ka.
To wannan abin sai zamanto yana damuna. Ne da na sani ma wallahi ban gaya mata ba. Kaga mutunci na kare je ya zube a banza a wofi. Shine wannan abin yake ta damuna.
Wannan abu ne mai sauƙi ai. Kawai ka cire abin a zuciyarka, a ta addu'a, in Allah so yarda komai zai wuce. Ka fahimce ni? Da Allah ka cire wannan abu a zuciyarka da Allah. Masu waƙan na sun zaune jiya?
Eh, yanzu za zo su karɓa yanzu.
Okay, to shikenan.
Eh, za su karɓa yanzu.
Okay, to shikenan. To shikenan. Ni zan shiga daga ciki. Da Allah a tsaya a aikin nan da ke da Allah.
Yanzu ana kuma yanzu a ce an gama. Ya kuka zuwa? Ya gida?
Lafiya kalau.
Ya kuke?
Alhamdulillah.
Kuna lafiya?
Alhamdulillah.
Kai na kuma?
Wallahi Alhaji Ahmad daga gida.
To.
Guri yayi kyau. To sai na ce bari in zo nan ne wajen aikin naku.
Nan ne wajen mu. A dama kusan nan ba.
Habba Alhaji Ahmad, wannan harkar motoci ta karɓe ka. Wallahi Alhaji Ahmad, harka ta karɓe ku. Ana samu da gani. Sabga sabgan motoci nake gani kala kala, tun ɗazu kake ta kewaye kewaye a ciki, na hango ka daga can kana ta waya.
Wallahi kaga dai nan ne nan muke dan harkokin nan, ga muke dan abubuwan dai ga sunan dai.
Ya mutuniyar ku Aisha? Na san kai in aka ambaci Aisha dole zaka ji daɗi.
Aisha ya laka da wallahi Aisha tana nan lafiya kalau.
Aisha.
Abubuwan ma dai sun daidaitu masu akan Aisha. Dan na je wajen maman su ma mun yi magana dai, abin da yayi daɗi sosai dai.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Wallahi Allah.
Ce maganar dai biki tana nan.
A biki yana nan sosai ma kuwa.
Haka nake so in ga masoya sun riƙe wa junansu amana. Kai in dai ana so a ga farin cikin ka sai an ambaci Aisha. Shi yasa na ambace ta. Gaskiya ne.
Aminu kenan.
Gaskiya ne.
Ya kamata Aminu ayan ma abin alheri.
A ka bashi.
Zaka ji daɗi kai ma Aminu. Zaka ji daɗi gashi wannan.
A to gaskiya ne.
Kawo mota.
Godiya ne, 3,000 haka zuwa.
Gaishe su.
Al'amfana. Allah saka da alkhairi. Allah saka da alkhairi. Allah bar zumunci.
Eh, to alhamdulillah. To mun sani cewa idan muka kammala karatunmu kafin a yi addu'a, ana ba da dama idan akwai wanda zai tambaya dangane da karatun da aka yi yanzu ko kuma karatun da aka yi a baya ko kuma wanda ba a yi ba, gwargwadon saninmu mutum ya tambaya to za mu amsa masa. To ba mu sani ba a cikin kunan ko akwai wanda zai tambaye sa.
Malam, ina da tambaya.
Menene tambayar?
Ya ake yin zakar fidda kai?
Ita zakatul fitri Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya wajabta ta. Tana daga cikin sunan wujubi, sunnoni wanda suke na wajibi. Akwai ma'anoni masu dama dangane da abin da ya tattari akan zakatul fitri. Za a ɗan yi takaitaccen bayani da yadda za a gani. Ita zakatul fitri wata zakka ce da ake yin ta da azumi. Idan azumi ya ƙare, to sai malamai suka ɗauka Ka kwana 27 ga watan azumi, to ka iya fitar da zakatul fitr, ka iya fitar da zakar fidda kai, ita ce zakatul fitr, har zuwa 28 ga wata, har zuwa 29 ga wata, har zuwa kuma ranar sallah. A ita kuma kafin a tafi idi sai ka fidda ita. In aka dawo daga idi to ba sunanta zakatul fitr ba. In ya so nan gaba idan Allah da ayi afwa za mu tsawaita bayani akan abin da ya shafi zakatul fitr, wa za a bawa, wa zai yi ta, da me ake yin ta, insha Allah da za mu yi nan gaba. Wannan da shin da abin za a iya faɗa.
Su'al.
Na'am.
Akarmakallahu, me ke haramta aure tsakanin mace da namiji?
To, abin da yake haramta aure tsakanin mace da namiji yana da yawa a cikin shari'ar addinin musulunci. Sai dai kamar inda na faɗa mai tambayar zakatul fitri, kamar haka ya kamata in gaya maka. Za mu ɗan taƙaita kaɗan. Da farko abin da yake haramta aure tsakanin mace da namiji, Alƙur'ani ya zo da su a jere guda takwas ne da babu aure tsakanin su a cikinsu. Sannan kuma mu ɗebo uku daga ciki. Ala ayyi halin dai mutum ya sani cewar mahaifiyarsa da ta haife shi babu aure a tsakaninsu. Sannan na biyu, mutum ya sani cewa ɗansa idan ya auri mace to babu aure a tsakaninsu da wannan matan. Biyu kenan. To sannan sai abin da ya shafi ɓangaren shayarwa. Sai abin da ya shafi ɓangaren shayarwa. Uwa daban, uba daban. Waccan matar a gidansu take, wannan ɗan a gidansu yake, amma an samu sun taɓa shan nonon wata mata daban da waccan da wannan, to tsakanin shi da ita babu aure har abada, domin ‘yar uwarsa ce ta shayarwa. Da nassin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ina cewa abin da haihuwa ta hana to haka shayarwa ta hana.
Gaskiya ne.
Yadda mutum ba zai auri ƙanwarsa da suka fito ciki ɗaya ba, to haka nan ba zai auri yarinya wacce suka sha nono ɗaya ba. Kamar yadda malaman fiqh suka faɗaɗa magana a mazhaba ta Imam Maliku, Abu Muhammad Kirawani mai risala ya fitar da wani nassi yake cewa walau masatan wahidatan, ko tsotsa ɗaya yaron yayi, ita kuma ta yi tsotsa ɗaya, to tsakanin shi da ita har abada babu aure. So akwai kuma wasu abubuwan su ma da mazhaba ta zo da su wanda sun fassara Alƙur'ani da hadisi, wanda shi ma in Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari nan gaba sai mu faɗe su daki-daki, duba da ƙarancin lokaci da ake ciki yanzu. Wane ne kuma mai wasu tambayar?
Eh, ni ma ina da tambaya a karmukan lawo. Ni ma ina da tambaya. A ko waɗannan mutane zaka ga kusufa kusufa, guri guri, kowanne akwai irin yanayin yaren da suke yi, ko ba haka ba? A nan duniya kenan. Ko a nan duniya za ga mutane kusufa kusufa, guri guri, akwai yanayin yaren da suke yi. To idan aka je lahira a gama hisabi kaf a kare, kowa ya tafi gurinsa, yan aljanna suna aljanna, yan wuta suna wuta, ko ba haka ba ne? To su kuma yan wuta wani yare za su dinga yi? Tunda mun ji an ce su yan aljanna za su dinga larabci, suna larabci, ana salamin salamin a aljanna, ko ba haka ba? To su yan wuta aka ramukan lahu wani yare za su dinga amsa wa junansu, da wani yare za su dinga yin magana?
Me dai amfana abadan Allah? Wani irin rashin kan gado irin wannan? Ka riƙa yin tambaya wadda ba ta amfane ka ta amfani jama'a. Yanzu wannan ya yi tambaya akan magana abin da ya shafi fidda kan da zakka. Wannan kuma magana akan abin da ya shafi shayarwa. Kai kuma ka zo ka yi wani rashin kan gado irin wannan, me amfani irin wannan?
Kaga, ka rabu da shi. Ka sani da yake tambayar yaren 'yan wuta, ko in ya je can wutar yake so ya shiga.
Dan Allah dan annabi ku tsaya. Nan makaranta ce gurin neman ilimi, ko ba haka ba?
Mun tsaya.
Wannan yayi tambaya akan abin da bai sani ba, wannan yayi tambaya akan abin da bai sani ba. A ni ma ba katsalandan ne ba, ina da ikon da zan yi tambaya a makaranta akan abin da ban sani ba. To wannan abin da na faɗa akar mukan lahu ban san shi ba ne, shi yasa na yi tambaya. Amma kai kuma kai mun tsalle a cikin magana ka shiga.
Me zai amfana maka? Wuta kake so ka shiga?
Ba makaranta bace ba za a bar ni in tambayi abin da ban sani ba, su ma abin da ba su sani ba shi suka tambaya. Ni ma ban san wannan ba, nake so in sani.
A malam, ita ka'idan makaranta ba haka take ba.
An ba wa kowa dama ya yi tambaya daidai da gwargwadon fahimta ta. Sai dai tambayar da shi malam ya yi ba za ta rasa nasaba da cewar iya tambaya wacce take mai ma'ana kusan rabin ilimi ce. Amma ƙa'idar makaranta ko an ba shi dama yi tambaya. Saboda haka abin da za a amsa wa tambayar ka shi ne, ya haƙiƙa akwai wata magana wacce kusan ba ta da tushe. Ana cewa 'yan wuta za su yi yaren Hindu a cikin wuta. Amma da nassi irin na hadisi, da nassi irin na Ƙur'ani, kamar dai Larabci za su yi. Dan nassin Alƙur'ani yana cewa zaman da 'yan wuta suke cikin wuta suna ambatawa, suna ƙarƙashin wuta suna cewa ya ƙulu ya laitana a ɗa'anar laha wa a ɗa'anar rasul. Suna cewa kai can mu ina ma Allah ya sa mun bi Allah kuma mun bi manzon Allah. To kaga wannan nassin na Alƙur'ani yana nuna mana kenan Larabci za su, tunda dai ba a bayyana wani yare ba, sai dai akwai wacce magana da wacce ba ta da tushe ake cewa Indiyanci za su. To wannan shine abin da nake ganin ya kamata a amsa da ita. Sai mu yi salati 10 ga Annabi. ربنا تقبل منا وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله عليه
Aisha, wai me ke damun ki ne tun da kika zo? Na yi na ki ga miki ki faɗa mu, ko kina da wadda zaki faɗa mu wacce tafi ni ne?
Ba haka ba ne anti, wallahi wai yayi Khalid ne yake sona.
Yaya Khalid? So fa kika ce? So? Ba su san sun manta da maganar Ahmad ne?
Anti, ya sani mana, har tunatar da shi ne nace kai ya manta fa da rana Khalid a kaina. Wai sai ya nuna min wai shi duk ba haka ba, shi ai ya fi Ahmad suna, waye mutu waye tashi.
Abin da ba zai yiwu ba ne gaskiya, ba zai yiwu ba. Amma yanzu abin da nake so, ki yi haƙuri. Ki zauna ki bar min komai, insha Allahu. Komai bai fi ƙarfi ba, abin da ya fi ƙarfin addu'a. Amma insha Allahu ma ba wani abu.
Ni fa da ba zan koma.
Komawa za ki yi haƙuri. In muka yi haka ai ba mu yi mata adalci ba. Saboda ita bata sani ba kuma ba ita ta nuna miki wani abu ba, kin gane? Dan haka ki yi haƙuri ki koma. Ba wani abu. Kin ji Aisha?
To anti, na gode.
Aisha, ya gida?
Wallahi gida lafiya lau.
Ya mutan gidan, duk kuna lafiya?
Wani gurin lafiya, wani gurin ba kalau ba.
Me ya faru kuma?
Baka ji na ma waya ka zo ba?
Eh, ai shi sana ta ko gani.
Wallahi wani abu ne ya taso gaba ɗaya, shi yasa hankali na baya kwance kyau.
Wani abu ne ya faru?
Wallahi wai yayi Khalid ne yake so na zai aure ni.
So ya manta da alƙawarin da ke tsakaninmu da ku ne?
Shi ko yafi kowa sani, ka manta fa dan uwana ne na jini.
Dama duk abin da yake miki ba dan Allah yake miki ba dama.
Wallahi na yi ƙoƙarin ma na ga cewa Umma bata goyi bayan abun ba, amma wai sai na ji wai tana murna tana ai ita haka take so.
Ita ma umman da kanta?
Sosai ma, wai yanzu ma so ake a ji ta baki na, in na amince kawai ai magana.
To ina alƙawarin kuma da aka yi? Ko sun manta ne?
Dan uwana ne fa, ni a matsayin yawa na ɗauke shi. Maganin me za mu shiga? Ya kan yana so na nuna masa gaka. Sai ce in babbatin ka shi ai ya fi ka so na.
Ai kamata tunda wannan abu ya faru, kamata ya ce amma nemo ni ma a zuwa ji me yake faruwa, kuna samu saɓani kuma muna zaman mu lafiya da ke.
Wallahi sai yanzu na yi nazarin ashe wani ɗauka na da ya kai ni gidansu, wani meye da yake min wasu hidindimin karatu na. Duk da biyu yake ma.
Ba ma dan Allah yake yi ba.
To ba ga abin da ya so min da shi ba kuma. Yanzu ka san me nake so da kai? Gida ya kamata ka je. Ka samu su umma ka kai musu bayani.
Eh.
Su zo su daɗa jinjina magana auren nan namu. Su nuna cewa su fa kawai lokaci yayi ai abin nan. Sai mu ga yadda za a yi. Mai biya kan ko zai sa ya janye ƙudurinsa.
To hakan da ya kamata ma a yi. Zan koma gida in je in same su ko in gaya musu abin da ake ciki.
Ni da yanzu hakan kawai za ka yi.
To shikenan, bari an je kawai.
Ina wani?
Na gajiya Aisha.
Ba gajiya.
Ya mutan gidan?
Wallahi lafiya lau.
Alhamdulillah. Aisha, sai muke jin magana wani sako mara daɗi. Yanzu Ahmad za a yi wa haka?
To ya za a?
Aisha, bana zargin ki da zaki iya a haɗa baki da ki aiwa Ahmad haka. To amma kin san ɗan adam tara iki bai cika goma ba, ko ba haka ba? Ya gaya min ya ce ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ana nema a juya miki hankali. Mutanen nan sun zo sun ɗauke ki. Wannan mutumin mawaƙi ne, ba wata cikakkiyar sana'a ce da shi ba, waƙa iki. Kuma mawaƙan akwai waɗanda suke samun abin da suke samu, amma shi a cikin mawaƙan yaran studio ne. Kin gani, ba wani mawaƙi ba ne cikakke, waƙa ike yi i wannan i wannan. To kuma shine wanda za a ce yafi wanda yake sana'a? Eh, mutumin nan gyara ike yi, kowa ya san mai gyara, in ba mai gyara ba za a hau mota ba, ko ba haka ba? To waƙa kuma fa?
Wallahi na fi kowa takaicin abin nan da ya faru. Kawai dai dan an ga mahaifin ba ta da rai ne, sun ga yanzu sai da suka yi da mu shine. Amma ni fa na gaya mai ni ba san shi nake ba, zan taɓa amincewa ba.
To amma ni dama abin da aka ba mutum riƙon amana, ai ba cewa aka yi gashi an siyar ma ko an baka kai ikon da kake so akan abu ba. Shi gani yake kamar tunda kin zo gidansu ai shi yake da wuka, shi yake da nama. Da zai ce yana son kin ma ki ce a'a, zai iya ɗaukar wani matakin maybe.
Har gaya mai nace ka san fa neman aure cikin neman haramun ne, sai nuna min shi fa babu ruwan shi, ai kawai shi yanzu so na yake yi, buƙatar shi kawai na amince ma.
To wallahi tunda kika gaya masa haka kika ga bai karɓa ba, to ina jin ba wani cikakken ilimi ne da shi ba. An ce ma nema cikin neman haramun ne, ba kyau, ba a yi, ba a so, ko ba haka ba? Ice sai yayi. To mu kuma in Allah da sai mun ga abin da ya ture buzu naɗi, ke kuma ki canja masa fuska a gidan. Kar ki sake sakan masa fuska.
Da gidan antina ma nace zan koma, to ita ma na je ta ban haƙuri, ta ce na yi haƙuri, ai gaba suke da mu. Na yi haƙuri.
Yawwa, ina wayo, ina ma ki koma gidan antin, kawai a ban masu gidansu.
To ba ya ce zan yi, ni ce karama, sai ya ce suka ce da ni.
To wallahi ina mai baki shawara ki canja musu fuska, in suka ga sun kasa samun walwalaki zai iya canja kudirinsa.
Allah.
Allah, ki canja fuska, canja fuska, ba wani nishadi. In an sa ki aiki ki dinga yi ranki a turbine, in wanke wanke ne ki dinga bari da kwanuka, ki wanke bai wanko ba, ki dan wani jaga jaga da a ce zo ki ba gidan nan, kina barin gidan shikenan.
Kana ganin in na ba hakan zan samu mafita?
Shine mafita. Ki hakan wallahi, wallahi ki hakan. Shi ma in ya zo ki ɓata rai, ita ma ki nuna mata wannan. Ba nan take aikin asibiti ba, mu fa 'yan unguwa ne. Aikin asibiti take yi, kuma aikin asibitin ma goge-gogen jini take yi.
To sai an magana a ce wai ai yarinya mai tarbiyya in suka yi min kawai sun san zan yadda. Awa mutum dole.
A a kar ki ce ni na gaya miki wannan, kawai ki canja musu ma'ana.
Assalamu alaikum.
Lafiya ya na ga ka shigo na gan ka firkice.
Wallahi mama, abin da ya ba daɗi.
Ne.
Na ji na yi magana da Aisha ne akan maganar mu da ita, sai take nuna min cewa da dukkan alamu wannan maganar tsakaninta da Khalid dai shi za ta aura.
Me?
Wallahi mama, gidan ɓanwar wannan ɗinta da aka kai ta nan.
Gidan ruko ne da aka kai ta. A lallai ma wa'innan mutane. Gidan ruko?
To wallahi wai Khalid dai dan mutum ya ce shi ne ke son ta, wai shi kuma sun gama magana shi ita za ta aura.
Shi za ta aura?
Shi yasa na ce to ƙwarin zo in gaya miki don duk abin da matakin da ya kamata a ce mun ɗauka mun ɗauke shi.
Ai matakin ne na riga na ɗauka. Cap ita lallai ma. To bari ka ji. Duk zuwan da kake yi kana zance da ita. Ai ka san kuka gama zance, idan kuka yi sallama ka da kana gaya min ka bata kaza na rubuta. Duk kuɗaɗen zancen da kake bata da ka in ka da kana gaya min na rubutawa, sannan da kuɗin aure da muka kai da na sa rana da ko menene to a rubuce yake. To wallahi ba za mu yi aikin banza ba. Bari gaya maka, zan jan lalubo takarda ma tana ƙarƙashin akwati, zan jan lalubo fito da ita, ba zai yi ba. Duk sai sun biya mu in dai suna son kwanciyar hankali. Haka kawai.
To shine da ya kamata ya ce bara dai yanzu dai in naje na dawo duk abin da ya kamata muka tattauna sai kawai ki ɗau matakin da ya kamata a ɗauka.
Je ka dama, ni yanzu na fasa ma sharar ɗaki zan koma, mu za su ci wa fuska.